Major Hamza Al-Mustapha ya ce fa irin mutuwar da Janar Sani Muhammad Abacha yayi, to irin ta fa shi ma fa Abiola yayi.
Menene abin da ya sanadin ransa, kun ce ajalinsa?
Wannan wata magana ce babba da na yi ta wajen shekara 21 a Futa Panel. Yanda aka ga Abiola ya rasu, haka ne ma Janar Abacha. Yanda kuma abubuwan da suka nuna a jikinsu bayan sun rasu duk iri ɗaya ne. Wannan magana na yi ta haka shekara 21 yau da ta wuce, a shekara 23.
Kamar menene suka nuna a jikinsa?
Kumburin ƙirjinsu, kumburin zukatansu ya yi girma fiye da tunanin mutum, fiye da yadda aka saba ganin mutum, duk iri guda.
Ya faɗi waɗannan kalaman nasa ne yayin fira da aka yi da shi da BBC, firar da ta kai kusan minti 6 da kusan sakan 30. Ku je wannan YouTube channel ɗin nawa na Sultan JGN, ku searching, za ku ga wannan firar. Ala ayyi halin da ya faɗi maganganu da dama cikin wannan bidiyon nasa. Sai tambaya ta ƙarshe wadda ta fi ba mutane mamaki, wadda ya amsa ta, ita ce yanzu za ku ji.
Kana ganin akwai wanda zai iya ja da Tinubu a shekara ta 2020?
Da yawa sosai ma.
Wane ne?
Azabar da suka sa talaka ciki shine babban campaign.
Amma wane ne kake ganin zai iya kalubalantarsa?
Suna masu kalubalantarsa suna nan, ɗan lokaci zai nuna.
Mutum guda da kake ganin.
Zan gaya miki, suna nan da dama.
Kun ji da yadda ya amsa wannan tambayar smartly, inda yake faɗin cewar fa halin kaɗai da aka jefa ɗan Najeriya shi kaɗai ya isa a campaign da shi. To a ƙarshe dai, wa kuke ganin zai nasara a 2027 ɗin nan? Bola Ahmed Tinubu, Atiku Abubakar, Peter Obi, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, sannan Major Hamza Al-Mustapha.